Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ina mai farin cikin gabatar muku da ɗan uwa Malam Aminu Ɗandago da aka fi sani da Ɗan Husna, tsohon kwamanda na ƙungiyar Rahatul Islam da ke Ɗandago.
Salamu alaikum.
Zai ɗan yi 'yar taƙaitacciyar tunatarwa a wannan wata mai falala mai albarka na watan Ramadan. Da fatan Allah ya ba mu ikon amfani da abin da zai faɗakar. Malam, bismillah.
Salamu alaikum jama'a. Ya al'ummar musulmi. Ni dai abin da nake so na gabatar muku, sai dai na ce zaɓe a wajen talaka baya da wata matuƙar amfani. Baya da wata matuƙar amfani. Face kawai waɗannan mutanen kan suka sani da 'ya'yayensu. Menene amfanin yin zaɓen talaka? Ba shi da wani amfani da alfanu. Don haka ina roƙon 'yan uwana talakawa da su daina zaɓe, saboda zaɓe idan ka yi ba wanda ka zaɓa ma za a ba ba. Yanzu ku duba ku gani a garin nan. An zo an yi muku inconclusive ake cewa ko menene ma? To amma dai duk wanda ya yi nagari ya sani, kuma kowa ya yi gaskiya ya san a lahira ai ba tafka. Kuma shi wannan shugaban namu gaskiya mun yi matuƙar ganganci. Sama muna da Fulatani, ƙasa ma muna da Fulatani.
Shaɗi kan shaɗi kan.
Shi ɗayan ɗan saman.
Subhanallah.
Shi ɗan saman, wannan mutumin ba ɗan garin nan ba ne ba. Daman ya ce mun kowa sai ya ji a jikin nashi, to kowa sai fa ya ji a jikin nashi. Da talaka da mai kuɗi yanzu me yasa ba a bambancewa? Ina matuƙar yi wa mutane jan kunne da faɗakarwa su haƙura da su daina zaɓe. Kuma na gode wa Allah da talaka ya fara ganewa. An yi inconclusive ba a yi rigima ba. An yi sauke sarki ba a yi tashin hankali ba. Ya Allah ka ƙara zaunar mana da ƙasarmu lafiya da al'ummar cikinta gabaki ɗaya. Salamu alaikum jama'a.